Idan yau ke ne, wata ran kuma sai labari. Na yi tsintuwar soyayya, amma fa a can kan hanya. Sabon adireshin na taya na zuwa fa gidan ba ƙarya. Na je ni gidan ba sanya, sai na iske tana soyayya. Ta yi ƙoƙarin jin kunya, sai na ce mata bar jin kunya. Sai ya tashi ya koma baya, sai ya fara tunanin hanya. Sai ta zo a gare ni ta juya, sai ta canza kalar soyayya. Na tsara shirin soyayya, na yi nisa kan lobayya. Za ta nuna tana ƙaunata, amma fa a bakin nata. Sai na nuna ina ƙaunarta, zuciyata har ta makanta. Dan a yadda nake ƙaunarta, mutuka raba don ka fahimta. Ya canza tunani nata, dan kalla wai na fahimta. Ko ina zan je ku fahimta, sai na fara shirin zancanta. Ta bani gubar ƙaunarta, na kurɓa na ɗimauta. Sai ta canza kalar fuskarta, dan na kalla wai na fahimta. Sai na ce mata me zan kalla, sai ta ce mini me ka fahimta. Sai ta fara gayan ba daɗi, sai na fara shirin korarta. Sai mahaifin na ta ya leƙo, sai ya canza shirin zancenta. Tunda yadda ya yi a gare ni, ka zo da shirin aurenta. Kai! Ina. Sai na ce masa ni fa a yanzu ɗalibi ne don ku fahimta. Sai ya ce mini in ku hakan ne, ba ni baka shirin aurenta. In har ko kana da sana'a, za na baka shirin aurenta. An yi min alƙawari ne, in na gama makaranta, za ban ofis a Abuja, mai sauraro ka fahimta. Nan ne nake hutawa, na bar ku sai ta biyunta, sai ta biyunta.